Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wasu gagarumin nasarori da ƙasar Iran ɗin ta samu akan ƙasar ta Isra'ila, da kuma irin yadda wani ma'aikaci na ƙasar Amurka na Pentagon ya ƙaryata Amurka akan cewa jirgin B2 da suka harba gurin sansanin makaman nukiliyan ƙasar ta Iran babu wani illa da ya yi, don haka ma babu wani illa ta gurin da makamin yayi. Duk abubuwan da Amurka suke faɗa soki burutsu ne. Inda kuma za ku jadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya bayyana akan cewa ai wannan jami'in nasu ɗan bakin ciki ne, ya ɓoye irin nasarori da makamai masu tarihi suka samu a Iran. Inda Trump ɗin ya bayyana kan cewa wannan sojan jami'in su da ya fito ya bayyana wa'innan bayanai ƙarya yake yi. A kuma zalika dai za mu lissafa muku gurare da dama da ƙasar ta Iran ta samu nasara akan ƙasar ta Isra'ila. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin dalilan da yasa Isra'ila take buƙatar a zo a zauna a yi sulhu da ita da Amurka. Sannan kuma kazalika dai zai ƙara jin yau kusan sati ɗaya kenan irin yadda bayanai suke ci gaba da fito akan cewa shugaban juyin juya hali na ƙasar ta Iran, wato Ayatollah Khamenei, har yanzu ba a gan shi ba. Ma'ana dai ba wai ya mutu ba ne, a'a, ya je ya killace kansa ne a wani ɗan bukka kamar yadda bayanan sirri suke fitowa, saboda gudun akwai 'yan leken asiri da kuma munafukai a cikin ƙasar Iran masu son ganin bayan Ayatollah Khamenei, domin duk wannan yaƙe-yaƙen da ake kuma kazalika duk ƙasashen kafirai na duniya gaba ɗaya shi kaɗai ne ya tsole musu ido, wanda Trump ɗin yake magana kan cewa kamata a kau da shi, ma'ana idan aka kashe shi ko kuma aka samu sauyin gwamnati to fa tabbas za a samu zaman lafiya a gaba ta tsakiya. Sannan masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Yau da ya kusan kwanaki 12 kenan kafin a bayyana tsakaita wuta tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar ta Iran. Tun bayan da Isra'ilan ta ce cewa ta kai wani mummunar farmaki kan tashoshin haɗa makaman nukiliya da ƙare dangi na ƙasar ta Iran, inda ƙasar ta Isra'ila ta bayyana kan cewa ta kai wannan hari ne ƙasar ta Iran domin kare duniya daga fadawa cikin tashin hankali da Iran, domin Iran ƙasa ne na ta'addanci. Wanda kuma tun a wannan lokaci ƙasar ta Iran ta ce cewa ita ba ƙasa bace ta ta'addanci, tana hakan ne domin kare kanta. Sannan kuma wannan farmaki da Isra'ila ta kai musu sai sun ɗanɗana kuɗarsu. Tun daga wannan lokacin ne dai ƙasar ta Iran ta shirya fara harbar rokoki masu linzami da ballistic zuwa can ƙasar ta Isra'ila, wanda tun daga wannan lokacin ne dai ƙasar ta Isra'ila ta fara shan lugudan wuta da kuma karɓar manyan kayayyaki irin su makamai masu linzami da kuma rokoki kai tsaye daga can ƙasar ta Iran, wanda hakan ya gagarumin tada hankulan Amurka da Faransa. Ita Faransa ma ta jima da tsurewa sakamakon ba taɓa tunanin cewa Iran ta mallaki irin waɗannan makaman ba. Sannan Amurka ba taɓa tunani akan cewa Iran tana da wannan ƙarfin ba. Ita karan kanta ƙasar Isra'ilan ba su taɓa tunani akan cewa Iran suna da irin wannan tarin ƙarfi da kuma irin waɗannan muggan makaman ba, wanda hakan yasa suka buƙaci sulhu. Bari dai mu faro lissafo muku gurare da ƙasar ta Iran ta samu nasara akan Isra'ila, kafin nan sai mu ɗora. Ga wasu daga cikin wuraren da Iran ɗin ta kai hari kan abubuwa mallakin ƙasar Isra'ila. Da farko, Iran ta samu nasara a sansanin soji na Aljalil, sansanin soja a arewacin ƙasar ta Isra'ila, nan ma an tashe shi aiki an mai mummunan illa, wanda hakan ya gagarumin tada hankalin Isra'ila. Sai kuma tashar jiragen ruwa ta Haifa, nan ma Iran ta samu nasara ta kakkaɓe wasu gurare duk da irin makamai da suke makaman tare sararin samaniya. Duk da hakan sai da makaman Iran ɗin suka samu nasarar garzayawa tare kuma da samun gagarumin nasarori. Sai kuma matatar wutar lantarki ta Haifa, nan ma Iran ɗin ta samu nasarar tashin sa aiki. Sai kuma matatar mai ta Haifa, nan ma dai ya gamu da karɓan manya-manyan saƙonnin rokoki da manya-manyan makamai masu linzami kai tsaye daga can ƙasar ta Iran. Sai kuma filin jiragen sama na soji na Tel Nof, wanda ya yi gagarumin tsorata Amurka duk da irin makaman kariya da wannan filin jiragen sama na soji na Tel Nof yake da shi, amma duk da haka sai da makaman ƙasar Iran suka ratsa suka faɗa suka tarwatsa wannan gurin. Sai kuma headquarter Mossad, nan ma ku duba irin ƙarfin soji da wani headquarter yake da shi, amma duk da haka sai da aka tashe shi aiki. Sai kuma sansanin Kirya, babban headquarter soji na Isra'ila fa, babban headquarter soji na Isra'ila, sai da ƙasar Iran suka samu nasarar tashin sa aiki.
Sai kuma birnin masana'antu na Kiryat Gat, wato cibiyar fasaha da ƙera ƙwaƙwalwan kwamfuta. Duk da irin kwamfutoci da ake ƙirƙira a wannan gurin da kuma duk da irin makamai da suke kare nukiliya idan suka zo, sai da fa makaman Iran suka samu nasarar tashin wannan gurin a aiki. Ai dole ma Amurka ta tsorata. Sai kuma kamfanin Rafael mai samar da kayan tsaro, shi ma fa an taye shi aiki, kuma duk makaman ƙasar Iran ne. Sai kuma matatar wutar lantarki ta Hadar, ɗaya daga cikin manyan tashoshin wutar lantarki na ƙasar Isra'ila gaba ɗaya, shi ma Iran sun samu nasarar tarwatsa shi. Sai kuma filin jirgin sama na Ben Gurion, shi ma ƙasar Isra'ila sun yi asararsa da makaman ƙasar ta Iran da suka harbo musu. Sai kuma cibiyar kimiyya ta Weizmann, na ma dai Iran ta samu nasarar tarwatsa shi. Sai kuma cibiyar binciken nukiliya ta Isra'ila a yankin Negev, nan ma dai ƙasar ta Iran ta samu nasara na tarwatsa wannan yankin. Sai kuma sansanin sojin sama na Nevatim, nan ma dai an samu nasarar tashin sa aiki. Sai kuma sansanin sojin sama na Ovda. Ku duba fa duk irin waɗannan manyan sansanoni, duk da irin makamai na kariya da sansanin suka kunsa, amma sai da makaman suka samu nasarar tarwatsa shi. Sai kuma hedkwatar leƙen asiri da ayyukan intanet ba siba ta Unit 8200 da Isra'ila take ji da shi, nan ma fa sai da ƙasar ta Iran ɗin suka samu nasarar tarwatsa wannan gurin. Kun ga kenan ai dole dole hankalin Amurka ya yi gagarumin matuƙar tashi akan irin wannan bararraka da kuma da gargaza da ƙasar ta Iran ɗin ke ci gaba da zazzagawa, wanda matuƙar fa idan fa ba sulhun nan suka nema ba, to fa tabbas fa abin ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Bari da kuma mu lissafa muku irin nasarar da Isra'ila ta samu, wanda ku masu sauraro sai kun tabbatar da cewa a wannan yaƙi da aka yi dole fa Isra'ila ta nema sulhu, domin su fa barna kaɗan suka yi wa Iran. Amma kuma kun ji yadda muka lissafo, da fatan kun ƙirga su. In ba ku ƙirga su ba, dan Allah ku koma baya ku ƙirga yadda muka lissafo barnan da Iran ta yi wa Isra'ila. To bari kuma mu lissafo muku barnan da Isra'ila suka yi wa Iran. Da farko, Iran sun lalata cibiyar leƙen asiri da sadarwa na Iran da ƙungiya da ke da alaƙa da ita. Sai kuma na biyu, wuraren ajiye makamai da na sarrafa makamai masu linzami, nan ma Isra'ila sun samu nasara a wannan gurin. Sai kuma sansanin horar da mayaka na ƙungiyoyin da ke a yankunan Lebanon da Syria, nan ma Isra'ila sun samu nasara. Sai kuma rundunonin IRGC da cibiyoyin binciken nukiliya da aka ce suna da alaƙa da shirye-shiryen sojan. IDF ta ce burin wannan farmaki shine rage ƙarfin Iran da ƙungiyoyin da ke da alaƙa da ita da kuma hana sake kai hari ga Isra'ila daga arewa ko kuma gabas. Wurare fa huɗu ne kacal Isra'ila suka samu nasara. A nan ma fa nasarar ma ba fa wani nasara ba ne na cancan, domin tun ba su kai wa'innan farmake-farmake wa'innan guraren ba, ƙasar Iran ta riga ta shirya domin kare kanta, domin ta san cewa tabbas akwai munafukai da kuma 'yan leƙen asiri da Yahudawa da kuma ƙasar Isra'ila suka turo, da kuma irin yadda suke haɗa baki da wasu daga cikin ƙasar, suke haɗa baki da su domin ganin kawo ƙarshen Iran. Amma duk da irin wannan munafurci da kuma ƙulla-ƙulla da suka ƙulla wa ƙasar ta Iran, duk da hakan a cikin kwatankwacin asaran da Iran da nasarar da ta samu akan Isra'ila, su fa Isra'ila ba su samu wannan ba. Iran ba ta tura 'yan leƙen asiri ba, sannan ba ta ƙulla munafurci ba, sannan ba ta haɗa kai da munafukai 'yan cikin gida ba. Duk da haka sai ta samu gagarumin nasara akan Isra'ila. Amma ita kuma Isra'ila ta haɗa baki da wasu munafukai a cikin ƙasar Isra'ila, ta turo 'yan leƙen asiri da dama, wanda jiya mun kawo muku rahoton su, an kama 'yan leƙen asiri akalla bala adadi. Duk da haka iya gurare huɗu kawai suka samu nasara, kuma guraren ma ba wani munanan illa illa aka yi ba. A yanzu haka ma da muke kawo muku wannan rahoton, Iran ta sanar da buɗe sararin samaniyar ƙasar ta bayan shafe kwanaki 12 ana gwabza yaƙi tsakaninta da Isra'ila. Duk da wasu suna ganin cewa fa kamata ya yi Iran ta ci gaba da ƙara mai da hankali da kuma mai da hankali sosai, duk da ƙasar Iran ɗin a ankara take da Isra'ila da kuma Amurka. Amma mutane da dama suna ci gaba da ba da shawarwari akan cewa su faita ka tsantsan da ƙasar ta Isra'ila da kuma Amurka, domin fa akwai wani ƙulla-ƙulla da suke ƙullawa. Sai dai kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Iran suna ci gaba ne da jefa albarkacin bakinsu da kuma kira akan cewa sun shiga wani tashin hankali sakamakon har yanzu dai ba su ga shugaban juyin juya hali wato Ayatollah Ali Khamenei ba, inda aka shafe tsawon kwanaki ba tare da ganin sa a bainar jama'a Ko fitar da wata magana ba na tsawon kusan mako guda, lamarin da ya tayar da hankula daga manyan 'yan siyasa har zuwa talakawa. Amma kuma sai dai kuma bayanai sun fito akan cewa Ayatollahi ya ɓuya ne sakamakon irin yadda Amurka da kuma irin kalaman da Donald Trump ke yi, domin akwai munafukai a cikin ƙasar Iran. Matuƙar in ya ci gaba da bayyana kansa, domin duk duniya yanzu shi kaɗai ne fa ya zama wa Yahudawa, ya tsole musu ido, ya zama musu ƙarfen kafa, shi kaɗai ne suke son su ga bayansa. To matuƙar idan ya ci gaba da bayyana, za a iya samun munafukai da za su iya ba da bayanan sirri domin ganin bayansa. Rahotanni sun fito akan cewa al'umma su kwantar da hankalinsu, shugaban juyin juya hali yana nan cikin kwanciyar hankali da kuma jin daɗi. Kawai ya killace ne ba wai saboda tsoro ba, a ya killace ne saboda ci gaba da ƙulla yadda za a ci gaba da kawo ƙarshen Isra'ila. So kuma Isra'ila burinsu kawai shine su ga yadda za a yi sun kawo ƙarshen sa, domin bayanai ma da suka fara fitowa sun fito daga ƙasar Isra'ila da kuma wasu munafukai akan cewa ai Ayatollahi ya yi ɓatan dabo, saboda so suke su ji an kishin kishin an fito da rahoton ga inda yake, su samu nasarar kai farmaki gurin. Sai dai har yanzu dai an ƙi a bayyana cikakken gurin inda yake, domin saboda gudun abin da zai je ya dawo. Ya ce a matsayin jagoran juyin juya hali, Khamenei ne ke da ikon yanke hukunci na ƙarshe akan duk wata babbar matsala ta ƙasa. Haka kuma a matsayin kwamandan rundunar soji, yana da alhakin amincewa da duk wata muhimmiyar matakin soja, ciki har da harin da aka kai wa sansanin Amurka ko kuma yarjejeniyar tsakaita wuta da Isra'ila. Amma shugabanni da dama na gwamnatin da sojoji sun kasa bayyana ko sun gana da shi ko kuma sun ji daga gare shi kwanan nan. Hamzif Safani, dan wani babban kwamandan sojin, Janaral Yahya Safani, ya ce jami'an tsaro na Iran sun yi imani cewa Isra'ila na iya ƙoƙarin kashe Khamenei ko da a lokacin tsagaita wuta, saboda haka sun ɗauki matakan tsaro na musamman, ciki har da hana kusanci da waje. Ya ce ana amfani da wannan lokaci don baiwa shugabanni irin su shugaba Masoud Pezeshkian ƙarin iko don fitar da ƙasar daga wannan rikici. Ya ce cewa shugaban nasu na juyin juya hali yana nan cikin ƙoshin lafiya, kawai sun yi hakan ne domin su nuna wa duniya akan cewa sun san fa me ke faruwa kuma me yake tafiya ya je ya dawo, domin duk suna da wasu bayanai na sirri na ƙasar Amurka da kuma ƙasar ta Isra'ila, duk da an bayyana tsagaita wuta. Amma har yanzu akwai wata ƙullalliya da suke shirin ƙullawa, shi yasa fa suke gudanar da wasu abubuwa da abubuwan da suke gudanarwa suna sane. Magana an rasa inda shugaban juyin juya hali Ayatollah Khamenei yake, wannan maganar ba gaskiya ba ne, Yahudawa ne suke hura abin wuta domin su samu wasu bayanai a kansa. Wasu manyan jami'ai guda huɗu sun ce a rashin Khamenei, 'yan siyasa da kwamandojin soji suna kafa ƙawance da fafatawa da juna domin samun rinjaye. Wasu daga cikin waɗannan rukuni suna goyon bayan sassauci da diflomasiyya, ciki har da shugaba Pezeshkian, wanda ke nuna shirinsa na komawa tattaunawa da Amurka ko da bayan harin da Trump ya kai wa cibiyoyin nukiliya. Masu goyon bayansa sun haɗa da shugaban ɓangaren shari'a Gholam Hossein Mohseni Ejei da kuma sabon babban kwamandan rundunar soji, Janar Abdulrahim Mousavi. A taron majalisar ministoci a ranar Laraba, Pezeshkian ya bayyana cewa yaƙin da haɗin kan al'umma sun samar da damar sauya tsarin mulki da tafiyar da gwamnati, yana mai cewa wannan wata dama ta zinariya ce don canji. Duk da haka, akwai wani rukuni masu ra'ayin riƙau ƙarƙashin jagorancin Sa'id Jalili, wanda ke sukar shugaba da ministan harkokin wajen ƙasar, yana ƙalubalantar yarjejeniyar tsakaita wuta da kuma koma tattaunawa da Amurka. Fuad Izadi, wani masanin siyasa mai ra'ayin riƙau da ke da kusanci da Jalili da IRGC, ya wallafa cewa Pezeshkian yana nuna rashin cancanta a matsayin shugaban ƙasa. Sai dai Ali Ahmadina, shugaban sashen yaɗa labarai na shugaban ƙasa, ya mayar da martani da cewa ba mu yaƙi da Isra'ila dare da rana kwanaki 12 domin mu zo yanzu mu fuskanci irinku kuna cika aikin abokan gaba da alƙalumanku ba. Wato fa har yanzu fa tsakanin shugaban ƙasar da kuma wasu a cikin ƙasar ta Iran kansu ya fara rabuwa, irin yadda suke nema kuma su ƙara ƙulla ƙulla a cikin ƙasar. Ya ce har yanzu ba a bayyana tsare-tsaren Iran na sake farfaɗo da shirin nukiliyar ta ba. Ministan harkokin waje Abbas Araghchi da shugaban hukumar makamashin nukiliya Muhammad Islami sun tabbatar da cewa Iran za ta ci gaba da gina cibiyoyin nukiliya da kuma haɓaka sinadaran uranium a cikin ƙasar, babu gudu babu ja da baya. Sannan Vakil daga cibiyar Chatham House ta ce rashin bayyanar Khamenei abin lura ne, alamar cewa gwamnoni suna matuƙar taka tsantsan, da kuma rashin bayyanansa Ana ci gaba ne da kulla wasu kulla-kulla a cikin ƙasar ta Iran, inda kawuna ya fara rabuwa, duk da manya-manyan hafsoshin tsaro da kuma manya-manyan jami'ai sun bayyana kan cewa su fa a ankare suke, kuma kazalika sun riga da sun san inda shugaban juyin juya hali na addinin Musulunci Ayatollah Khamenei yake, kuma yana nan cikin ƙoshin lafiya. Kuma sannan rashin bayyanar sama ana ci gaba da ƙara gano wasu munafukai na cikin ƙasar ta Iran ma, waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban Iran, waɗanda burin su ga Iran ta durƙushe ta zama karen farautar, wanda su suke su ga Iran ta durƙushe ta zama koma baya a Amurka, sai abin da Amurka suka yi da ita. 'Yan ƙasa da dama Iran sun ce cewa insha Allahu duk wasu munafukai na cikin gida da na waje, insha Allahu Allah ba zai taɓa ba su nasara ba akan Iran da kuma duk wasu abubuwa da suke kulla a ƙasar ta Iran ta Allah